Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji bama-bamai sun tashi a Iran yayin da ake ci gaba da fargabar harin Amurka. Hukumar tsaro a Gaza ta ce harin da Isra'ila ta kai ta sama ya yi sanadin mutuwar akalla fararen hula 30 da suka hada da mata da yara ƙanana. Ofishin kula da harkokin Afirka na Amurka zai aika babban jami'insa ƙasar Mali domin ya gyara alaƙa da kuma jaddada amfanin Washington a yankin Sahel. A Najeriya ana ci gaba da kiraye-kirayen mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam ya yi murabus ko kuma ya bi sahun gwamna Abba Kabiru Yusuf wanda ya koma jam'iyyar APC. To amma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce bai san mai aka yi wa gwamnan Kanan a jam'iyyar NNPP ba.
Waye i laifi? Ni ne laifi, jama'iyya ce ta laifi, 'yan jama'iyya ne suka yi laifi. Wani abubuwa na kasa samun amsa. Abubuwan da ni ya faɗa mun da wanda ya faɗa wasu suka faɗa mun duka ba su wuce abin da ike na tafiya tare zai faru a gyara ba.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Gane Mana Hanya bayan kun sha labarun duniya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar. Bama-bamai sun tashi a Iran yayin da ake ci gaba da fargabar harin Amurka. Wata kafar yada labaran Iran ta ce mutum guda ya rasa ransa yayin da mutane 14 suka jikkata bayan fashewar wani abu a rukunin gidaje da ke kudancin Bandar Abbas. Da farko kafofin yada labaran ƙasar sun karyata harin da aka kai wa kwamandan dakarun juyin juya hali. Sannan an sanar da mutuwar ƙarin wasu mutane huɗu a birnin Ahvaz.
President Trump has posted a photo of a group of black clad
Wakilin BBC ya ce shugaba Trump ya wallafa hoton wasu jami'an tsaron Iran sanye da wato baƙaƙen kaya a kan babura a shafinsa na sada zumunta. Tun da farko ya yi gargaɗi cewa Amurka za ta kai hari idan Iran ba ta watsi da shirin kera makaman nukiliya ba. Hukumomin tsaro a Gaza sun ce harin da Isra'ila ta kai ta sama ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 30 da suka hada da mata da yara ƙanana. Hukumar wadda ke ƙarƙashin ƙungiyar Hamas ta ce wasu jiragen Isra'ila masu saukar ungulu sun kai wa wani matsugunin 'yan gudun hijira a Khan Yunis hari har an samu ƙarin mutane biyar da suka mutu.
Israel's military says the strikes targeted Hamas leaders.
Wakilin BBC ya ce sojojin Isra'ila sun ce shugabannin Hamas suke kaiwa hari bayan ajiya dakaru sun hangi wani ɗan bindiga yana fitowa daga hanyar ƙarƙashin ƙasa a birnin Rafa. An kashe mutum uku yayin da aka kama kwamandan Hamas. An shiga zagaye na biyu a yarjejeniyar tsagaita wutar da Amurka ta jagoranta bayan mayarwa Isra'ila gawar mutum na ƙarshe cikin waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza. 'Yan aware sun Firaministan wato Birtaniya Keir Starmer ya ce shi da takwaransa na Japan sun amince da buƙatar mayar da martani game da ƙaruwar tashe-tashen hankula a duniya. Yayin da ya kai ziyara Japan, Sakiya ya ce alaƙar da ke tsakanin ƙasashen ita ce mafi daɗewa cikin shekaru da dama. Ƙasashen Japan da Birtaniya na daga cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a duniya. A baya-bayan nan sun ƙara ƙulla wato alaƙar bunƙasa tattalin arziki da kuma tsaro. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. 'Yan aware sun ƙaddamar da hare-hare a yankunan lardin Balochistan da ke Pakistan. Jami'ai sun ce akalla jami'an tsaro 10 aka kashe tare da wasu fararen hula 11. Mahara ɗauke da gurneti da bindigogi ne suka afka ma'aikatu a birane 12 da suka hada da Quetta, inda hukumomin gwamnati suke. Wata majiyar jami'an tsaro ta ce sama da mayaka 60 aka kashe a wani aikin ramuwar gayya. Rundunar 'yan aware ta sanar da ɗaukar alhakin harin. Ofishin kula da harkokin Afirka na Amurka ya ce zai aika babban jami'insa a ƙasar Mali domin ya gyara alaƙa da kuma jaddada amfanin Washington a yankin Sahel inda Rasha ta zama 'yar gida. Ofishin ya ƙara da cewa babu shakka Washington ta yi wa Mali kurakurai a siyasance. Ofishin na Amurka ya ce sabon shugaban Nick Checker zai mayar da hankali wajen neman haɗin gwiwar tattalin arziki.
Da wato tsakanin ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Ja'afar ke muku sallama a cikin shirinmu na amsoshin takardunku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC. Tambayar mu ta farko ta fito ne daga Lukman Abubakar Shiko Kebbi, wanda ke son a bashi tarihin masarautar Kabin Argungu. To domin jin wannan tarihin, abokin aiki na Ahmad Kabo Idris ya miƙa tambayar ga Yakubu Bagaye, wanda aka fi sani da Yakubu Walkilan Kanta, ga kuma amsar da ya bayar.
Ita masarautar dai ta shekara fiye da 500 ana kuma gida guda, shi yasa ta ɗan bambanta da sauran masarautu waɗanda suke zaka iske sauran masarautu a ƙasar Hausa an samu bambancin gidajen sarautu, wasu ƙabilu sun ta wasu mulke. To amma ita tun zamanin Muhammadu Kanta da yadda shekara 500, wanda yake da ya zama ƙarƙashin daular Songhai, wadda yake daula ce wadda ta yi ƙarfi, wadda ga wannan lokacin ta iyaka da daular Borno da kuma daular Oyo. Sai daga baya lokacin Muhammadu Kanta yana wakilin Asiya a Kabi, sai ya balle daga wannan daula ta Songhai ya kafa ta daula a shekara ta 1515. Tun daga wannan lokacin har tahowa wannan magana da muke yi, duka zuri'a shi Muhammadu Kanta ne ke mulkin wannan masarauta. Kamar yadda kila wasu masarautu na ƙasar Hausa sun kai samun canje-canje, kamar misali lokacin jihadin Fulani, za ka iske kamar irin masarautar Kano, masarautar Katsina, masarautar Zazzau da sauransu, duka Fulani sun juye waɗanda suke sarautar kamar haɓe. Amma wannan masarauta ta kan ta yi ƙoƙarin ta kare kanta tun daga kanta ɗin har tahowa sarki na yanzu wanda shike shi ne na 33.
To kamar waɗane yankuna ne ke ƙarƙashin masarautar?
To can wancan lokacin abin da ake kira Kabi, dama Kabi kalma ce tana nufin wato wuri wanda yake yana da fadama da tsirrai da kuma ƙoramu. Don daga abin da ya fito daga matsalar kogin Rima har zuwa wutsiyar kogin Neja, duka wannan shi ake kira Kabi. Saboda haka ga wancan lokacin tun daga abin da ya kai wancan kogin Rima har abin da ya kai Yawuri, duk ƙarƙashin masarautar Kabi ne. Amma lokacin da Kanta ya zama sarki, sai ta encroaching, wato sai ta faɗaɗa masarautar, wanda yake sai ya gamo da yankin Zamfara da Gobir da Katsina, sai da ya iyaka da Kano, sai da ya iyaka da sarkin Borno a Nguru. Sannan a nan kuma yammaci ya yi iyaka da daular Oyo a Oshogbo. Don haka abin da ya shahi da Dandi da Bargu da Nufe duk a wannan lokacin ƙarƙashin Kabi. Amma sai daga baya sai waɗannan sai suka rarrage, wato sai suka yi ta lokacin da ta ɗan samu matsala da an taso daga Turai an kafa birnin Kebbi a shekara ta 1700 daidai, sai wasu sun kai ta fita wasu yankuna. Don haka sai masarautar ta kasance bakin kogin Rima zuwa Bargu. Sannan lokacin mulkin Fulani kuma sai ta raunana, wanda yake ga wannan lokacin sai ta kasance bakin Dandi zuwa kuma iyaka da Sokoto wajen Gande. Amma ta runguma har abin da ta kai kudancin Nijar ga wannan lokacin kafin Tura su zo. Yanzu tana da lokal gaman guda huɗu a ƙarƙashin ta a halin da ake ciki yanzu.
To kamar da menene suka shahara?
Eh, to da yake su fadabawa ne, wato kabawa ne waɗanda suke suna ta'ammali da ruwa. Don haka mahi yawancin manyan sana'o'in su kabawa su ne noman shinkafa da kuma kamun kifi.
To da menene mutanen Argungun suka keɓanta da shi na al'ada da zamantakewa?
Kusan su al'adunsu kusan mahi yawanci da sana'o'insu duk abin da ya shafi ruwa ne. Kamar idan aka raba shekara kashi biyu, kashi na farko dukkan mutanen Kabi suna aikin fadama, suna noman shinkafa. Watan 12 za a shiga sana'a ta kamun kifi, tun daga watan 12 har zuwa watan 5 har zuwa watan 6 har damana ta sauka. Kuma sai ya zama suna da al'ada wadda kafin a fara kamun kifin sai an samu wani babban gurbi an taru gaba ɗaya kamar ailancin abuda kenan. Wanda yake wannan ita al'ada da an karɓe har ta zama ta haifar da wannan bikin kamun kifi da ake yi na ƙasa da ƙasa wanda ya bunƙasa.
To daga ƙarshe, kamar ya dangantakar masarautar Argungu da daular Sarkin Musulmi?
Eh, to gaskiya a lokacin jihadin Shehu Usman Dan Fodio, lokacin jihadin Fulani a Argungu, wato Kabi ta kasance ita kaɗai ce masarauta ta Hausa wadda Fulani ba su ci da yaƙi ba.
To sai ya zan wannan dangantaka ta yi tsamari ƙwarai da gaske, aka yi shekara 100 tun daga 1804 har zuwa 1903 ana yaƙi tsakanin Kabawa da Fulani. Sai da Tura suka zo sai suka raba. To da Tura suka zo suka shiga tsakani, wannan abin da ya gaba ta ci gaba sai lokacin shekara ta 1934, sannan Sarkin Musulmi Hassan Dan Ma'azu shi ya haɗa kai tare da Sarkin Kabi Muhammadu Sama, sai wannan gabar ta gushe, sai ya zan zumunci ya kullu, sai ya zama shi Hassan Dan Ma'azu shi a sarkin musulmi na farko wanda ya fara tahowa Argungu ya kawo sarkin Kabi ziyara.
Yakubu Bagaye kenan, masanin tarihin masarautar Kabin Argungu. To tambayar mu ta gaba a wannan makon ta fito ne daga Abubakar Sadiq daga jihar Adamawa a Najeriya, wanda ya ce a tambaya masa masana kiwon lafiya ko a wani lokaci ne ya kamata a yi wa yaro kaciya? To Abubakar, na miƙa tambayar ka ga Farfesa Muzammil Abdullahi, likitan cutukan da suka shafi hanyar fitsari da ƙoda, kuma malami a tsangayar koyar da likitanci a Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma ya fara ne da bayyana dalilan da yasa ake yin kaciya.
Ita kaciya abin da take nufi shine cire wannan fata wadda ta rufe gaban yaro, wadda galibi in dai yaro an haife shi da lafiya, to ita wannan fatar tana rufe gaban yaro. To aikin da za a yi a cire wannan fatar domin a fito da gaban yaron, to shi ake cewa kaciya. Kuma galibi sharaɗi ne ko kuma ya samu a cikin addinai da kuma ma wasu al'adu.
To likita, wani lokaci ne ya kamata a yi kaciya? Wasu na yi da zarar an haifi yaro, wasu kuma sai yara sun ɗan fara girma.
Ita kaciya galibin bincike ya nuna cewa yinta da wuri shine mafi alfanu. An fi so a yi kaciya ga yaro satin farko na haihuwa. Idan kuma an daɗe ma ba a yi ba, kada ya wuce daga wata 1 zuwa wata 3. To bincike ya nuna cewa yin kaciyar a wannan datsin ya fi a ce a jirkinta a ce sai yaro ya girma, ko kuma kamar a wasu al'adu ma a ce sai mutum ya manyanta. Saboda dalilai na wanda ya tabbatar cewa ga yaron da aka yi wa kaciya da wuri ya fi sauƙin samun cututtuka kan wanda aka jirkinta. Musamman kamar irin cutukan su waɗannan shiga ƙwayoyin cututtuka ko kuma waɗannan matsaloli na fata. Har ila yau akwai wasu alfanun da ake samu na yi don in an yi wa yaro kaciya da wuri. Sauƙin samun ciwo wajen kaciyar ma kanta ya fi a yara wanda aka yi wa da wuri akan waɗanda aka jirkinta. Har ila yau da sauƙin zubar jini ya fi a yaran da aka yi wa su ma kaciyar da wuri akan waɗanda aka jirkinta. Misali idan yaro sai ya ɗan girma za a yi mishi, ko kuma babba wanda ya girma dole sai an mishi allura ta musamman a asibiti sannan a iya yi mishi wannan. So waɗannan duk suna kaɗan daga cikin dalilan da ake fifita yin kaciyar da wuri akan a jirkinta.
Kamar a wani lokaci ko yanayi haka aka fi so a yi wa yaro kaciya?
Lokaci na yin kaciya, musamman ita kaciyar da ake yi a asibiti, wadda kuma ake bin ƙa'idojin na kare samun matsala, ko a wani lokaci na shekara za a iya yin ta. Babu wani lokaci da za a ce lalle lalle sai a wannan lokacin ne za a yi. To amma ina sane da cewa musamman ga mu a nan arewacin Najeriya an fi fifita lokacin hunturu a yi. To wannan kuma yana da alaƙa da cewa a gargajiyance da aka fi yin kaciyar. Kuma saboda gudun caɓewar ciwo, kuma ana ganin ya tafi warkewa da wuri a lokacin hunturun.
To kamar a likitance yaya kuke kallon yi wa yara kaciya a gargajiyance, kamar wanne ya fi inganci?
Yanzu kaciya wadda ake ta asibiti a ilimance ta fi alfanu. Dalili shine akwai sauƙin samun matsalolin da ka iya biyo bayan ita kaciyar. Wani lokaci kan iya samun raunuka da sauransu na wuraren da bai kamata a taɓa ba, a je a wajen yi ɗin kuma a taɓa. So an fi samun sauƙin waɗannan sosai sosai idan a ta asibiti akan wadda akan ta gargajiya. Har ila yau kuma dalilai na caɓewar ciwo da samun shigar ƙwayoyin cututtuka da kuma ma haifar da wani ciwon da mutum da ba shi da shi, musamman idan aka yi amfani da kayan aikin da ba a tsaftace da kyau ba.
To likita, wani irin kulawa ne kamata a ce an baiwa yaron da aka yi wa kaciya?
To bayan an yi wa yaro kaciya, ya danganta da wace irin kaciyar ce aka yi mishi.
Akwai wadda ake ɗinkewa, akwai kuma wadda ake saka roba. So za a lura da yaro bayan an gama, a guji abin da zai fama mashi, saboda idan an yi fami zai iya sawa yaro ya ta zub da jini ta jikin kaciyar. Sannan kuma a lura da magungunan da aka rubuta, waɗanda wasu na sha ne, wasu kuma wanda za a rinka shafawa ne, akwai ma wanda ake ɗan ɗiɗɗigawa haka a jiki. Sannan magungunan nan na lokaci ne, akwai adadin lokacin da za a ce a yi amfani da su, to su ma yana da kyau a kiyaye. Wasu lokata yana da kyau yaron a rinka zaunar da shi a cikin ruwan ɗumi, musamman ga ita kaciyar da aka yi ta ɗinkewa, musamman in yaro ƙaramin yaro wanda aka yi wa yana jinjiri, safe da yamma sannan ake shafa wannan maganin da aka bayar, ko kuma in ma na ɗigawan ne ake ɗigawa. Sannan a lura da cin abincin yaro, idan wanda ba jariri ba ne, wanda daga baya aka yi mishi, cin abinci mai gina jiki shi ma yana da amfani sosai. Sannan lura da tsaftar wurin gaba ɗaya, idan an ga datti a cire da wuri. Idan an bari ya daskare wani lokaci, wannan shi ke kawo har hanyar fitsarin ma ta zo ta rufe.
Farfesa Muzammil Abdullahi kenan, likitan cutukan da suka shafi hanyar fitsari da ƙoda da ke Kano a Najeriya. Sai kuma tambayar mu ta gaba a wannan makon da ta fito daga Muhammad Muhammad, wanda ya ce a bincika masa ko su wane ne Cucanawa kuma menene alakar su da masarautar Kano. To na mika tambayar ka ga Ibrahim Hussaini, kai koman makaman Kano.
To abin da ake nufi Cucanawa shine bayan fada na amana, waɗanda su ba su da wani abu sai sarki. Su sarki ne ubangidansu, shine uban ɗakinsu, shine jagoransu. Kuma sarki su ba su da wani ɓangare, duk wanda aka ce shine sarki kawai shine jagoransu, shine ubansu. Su ne ake kira Cucanawa. Ba za ga su babansu bawa ne, babu baiwa ce, kuma ba sa da'awa ko takama da komai sai bauta. Bautar tawa bautar sarki.
To kamar tun daga wani lokaci ne aka fara samun su Cucanawan?
To kin san su bayin sarki gadarsa aka yi tun da kafuwar daular Kano, tun da aka fa duniya dama an san ana yin bauta. Shi ma musulunci da ya zo ya bar mutane da bayansu. Abin da ya hana kawai shi ne ya buɗe ƙofar da za a yanta mutane. To na haka su zama bayan sarki, sai suka zama su ne 'yan amanar da suke kare martaba da kiyaye sarautar Kano. Kuma tun kafin zuwan Fulani suna nan. To kuma ba su zo ba, ba su tabbata ba, da Fulani suka zo, Shehu Dan Fodiyo ya jihadi, ya ce duk a soke waɗannan abubuwa na tsarin sarautar Hausawa, kar a koma a daban kwalo, abin da aka kora kuma a ce an koma gidan jiya. Da haka ya hana na ɗana da waye. To mu a nan Kano sai da sarkin Kano Ibrahim Dabo ya dawo ya sarki a 1840, ya shamakin Kano na samu da ɗarimin Kano Barka, sai suka ba shawara suka ce in dai kana so Kano ta koma yadda take, ka mallaki mutanen Kano, mutanen su yi maka yadda suke so, a san su sana da kai sarki ne, su kuma su yadda su ne, su kuma talakawa ne, to sai ka yi irin abin da mutanen Kano aka san su da shi. Wannan ita ce ta jawo ya zama suka samu baƙin jini wajen mutane da yawa, domin idan su kawai crown ya zo, wanda yake shine sarki kawai, shi a gunsa shine ba ruwansa da wannan ɗan uwansa ne ko bawansa ne ko waye.
Kamar menene bambanta su da sauran bayan sarki?
A'a, ai duk bawan sarki inda an ce amsa sunan bawan sarki to ba cuce ne, amma an faɗa cuce na shine wanda suke za su yi da'awa kaka ɗaya kaka biyu, dukkan su bayan sarki ne, suna ke cewa cucanawa.
To har yanzu akwai su Cucanawan a masarautar Kano?
Har gobe ma, ba yau ma ba jiya ba an jima ba, har gobe suna nan, suna nan. Kuma da suka faɗa su aka ga zana ma kakansu biyar, kakansu shida, dukkan su kuma cucana ne, ko ba san ko ina ba sai sarki, ba san ko ina ba sai gidan sarki. Ko da Bature ya zo, akwai lokacin da Bature ya zo aka ce ai ba za a harka da bayan sarki ba, suka ce to a ba su yanci. Eh, mun ba za mu yi aiki da har bayan sarki. Suka ce to bayan sarki da bayina ne, eh to na yanta su. Dan aka zuba ne ke neman takardar yanci je karɓa a wajen alƙali. A ciki ba a samu 2% da suka karɓa ba, domin mutum bayan sarki ba da sarki to a sunansa talakan gari, ya da ya zauna kan talakan gari abu ne zan bawan sarki. Kuma a lokacin da ake gani bayan sarki suna da hakimai ma a kofofi, suna da suna kofofin da hakimai ma sai sun fita ta kansu za su je gaban sarki. Akwai amana ce ba Allah tsina uwan mai ƙarya tsakanin sarki da su, sune custodians na sarki na sarautar Kano.
Kai kuma makaman Kano kenan, Ibrahim Hussaini. To duka duka a muka kawo ƙarshen shirinmu na amsoshin takardunku na wannan makon. A madadin abokan aiki suka taimaka wajen kawo muku wannan shirin, ni Aisha Aliyu Ja'afar ke fatan mu kasance lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To.
Ta kashe da Aisha Aliyu Jafar da amsoshin takardunku. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 10 a Najeriya da Nijar, kuna tare da sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya.